Yar dariya, wata ban sha'awa, ai ta dariya, ai ta komai, illa masha Allahu. Haka za a yi ta yi. Bayan riga kuma an gama shegantakar, sana a ɗauki mijin da yarinyar a haɗa sa kan gado. Eh, zai da zaɓe, zai da zaɓe. Ba malam, wannan irin malam kai, Allah da haƙuri yake. Ka yi mutumin da baka da mace, Allah ya maka baiwa wanda an hana ka kalli kuyar kowa, an hana ka kalli mata. Allah ya yarda gashi an baka yarinya jajur, Allah ya yarda ka kwanta da ita, kai taɗi, kai wasa da ita, ku ci abinci tare. Amma kuma maimakon abin da zaka sakamako gurin Ubangijinka, sai kuma gashi ka haddasa bid'a. Shikenan Allah da ina kallo da ku da shedan kuna ta aiki, an gama kuma to shikenan ta tafi ta sani. To zai ta saka? Shikenan kuma a zagaya nan gidansu da kai kuma a je a gaishe su. To wannan gaida siriki ba mu ce da wani laifi ba. Wane ne an gwaye ne? A'a. Dan da mutum lafiya da lafiya da. Amma duk ba wani ka'ida ce ta musulunci ba. Ko da yake dai ada ce, wata ada sai ga tana da kyau, wata ada kuma ba ta da kyau. Eh, to madalla, madalla, Allah ba da alheri, to madalla, madalla. Yan uwa kuma ta kawo ko fan biyar ta baka. Inda kakar mai fan biyu, wata sile, wani sile uku ma. Inda wani mai kwanan soro, wani mai katon kunne ya kawo sile da sise. Wafa. Jalla. Eh, ya ga kuma idan gawa, illa ma ya Allahu. To shikenan, an gama komai, biki ya kare. Ta ba da ana nan zai yi ce to ka dinga ba ta sile goma goma zuwa kwana 7. Kaga ya shigo maka da wata ka'ida ta zina, wanda ba ka'idar musulunci ba. Gari ya waye, Allah ya ciyar da ita. An ciyar da ita ba ko anini. Kar ka bata wani kuɗi, ka bata tuwo da safe, ka bata tuwo da rana, ka bata tuwo da daddare, ka ɗaura mata siddi idan dare ya yi, inji Allah. Mana, yanzu riga ma ne, haka Allah ya ce, wanda ko ya ce ba haka ba kahuri ne, wuta za shi. Alkasbu wan nafqa wal kasabu wal wada kawai. Kai ka ciyar, ka tufayar, kai tabi shine aure. Dan ka ciyar, ka tufayar, ba tabin, to ina auren? Ai tabin shine auren. A, me za ka, uwarka ce za ka dinga zara mata ido? Banda ka afka mata kawai da tabi, ka ce bismillahir rahmanir rahim wa qaddimu li anfusikum khaira. Ka ce bismillahir rahmanir rahim kawai kai gurfane. Kai Allah ya yarda kai yadda kuma duk kaga dama. Nisa'ukum harsul lakum. Allah ce matanku gonakinku, fatu harsukum anna shi'tum. Ku zakewa gonakinku duk inda kuka so. Wannan kinaya ce daga Allah. Kafirai ne suka ce da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Yahudu da Nasara suka ce in mutum ina taɓa matarsa ta baya, dan ya zo muhawulan a juye. Sai aya ta sauka gurin Annabi, Allah ce nisa'ukum, matanku, gonakinku, ku zakewa gonakinku anna shi'tum duk inda kuka so. To shine aka kamanta da gona, kana gona ka taka ce. Duk inda kaga dama, ko ka shigo a guje, ko ka shigo a hankali, ko ka shigo ta gefe, ko ka shigo ta tsakiya, ko ka shiga ka kwanta gindin dorawa. Ba mai cewa da kai kowa, gona ka ce. Haka matarka yadda Sawu ya faɗa, ba laifi, in ji Allah, ka taɓe ta a tsaye ya halatta, kaya kishingiɗe, kaya a zaune, mana, kaya kwanciyar magirbi, kaji kai, dan gata, mana, Allah ya yarda, ba laifi ta dafa alkuki, kai, ta turo maka shi ta baya, kai ba haram ba ne. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, in bayan ta sun kula ta bayan, ka yi ta bayan ba haram ba ne, kai dai kar ka taɓo ta kashinta. Ba kowa zai taɓa ta kashin matarsa ba illar kafiru, sai kafiri ya Annabi. Kai kuma ba kafiri ba ne kai, a turo ma wannan kutun sha'awa, sannan kawai ka shiga kududdufi. Yalla, annabi itim ka duk ma inda kuka so, ko a tsaye, ko a zaune, ko a shingide, kai duk ra'ayin kuma yadda kuka so. Babu ka duba Sawi. Sai ga ya tafsiri so duba ga malamin sai ga ya ce annabi din yadda kuka so. A yadda kuka so. In kowa ya san annabi ita yadda aka so din, kai ba ka ga musu yadda aka so din, ni ba ka shi na faɗa ba. Shi ma annabi ba haka ya faɗa ba ya ware. Ya laifi mana ba karatu ba ne ba zai zo ba, ba dai da kan karatun zai tsaya ba ko kuɗin sa. Ko mutum ya zo gida kan karatun yake. Ai ya tayi baka ji abin da ya ce, da zai samu inji na dukiya, ya yi menene, ya yi menene, ya ce wai sai ya taɓa waƙar za ya ji daɗi. To haka mu ma Allah ya mai da mu Allah sai mun ce Rasulullahi ya ce. Eh, duk kuma wani gardi in ba Qur'ani ya kama ba, ƙarya yake. In ba dan, wallahi yanzu in ba dan Alƙur'anin ba, da an sakwar da nake saiwa. Allah mana. Wallahi darajar Qur'ani ne. To ni ba.
So ni ban iya ciniki ba. Na ɗaya ni ban san ciniki ba. Ban iya. Eh, ban kuma yi boko ba. Ba za ce gwamnati za ta ɗauke ni aiki. To banda Qur'anin da muka san shi, ya me zan yi? Sai sakwar daye, Allah ya kiyaye mu. Yanzu wannan ƙarshen da suna sai da sakwar daye ba kasin maza ba ne, wanda sun ki bautawa iyayen, sun ki zama a garin su. Yanzu ka samu ɗan gari ne sai da sakwar daye. Ba dai aikin maza ba ne ka je ka taya ubanka noma kawai ka dawo taya kwalaba ka ce ibritu kana yawo da ita. Wai wani maganin maiko, uwa ka ce ta gaya maka maganin maiko ne? Maiko me? Wani nama muke ci za har za mu yi maganin maiko wanda daban da wani da ci nama ya ratsa hitin sallah. Sannan kawai ku zo ku dinga wani cinikin banza. Ban kai Kano da albarka take wallahi, banda Kano ba inda mutum kato zai ɗauko kwalaba yana tallar sakwar dayi, wallahi sai Kano. Yanzu ka je sakwata ka sayar, banda ku kai musu ku da kuka. Jalla kai Kano da albarka take, Allah karo albarka. Jalla. To na dawo maka wannan zance, anne shi itin duk inda ka so. Eh, inda wani ra'ayi na kama wanda za ka yi taɓin ba ma irin wannan ɗin da aka faɗa ba, ba haram ba ne ka yi. Ba laifi ku yi wasa ma kan kai taɓin. Ka tsaya can waje ɗaya, in a tsayen za ka yi, ku dubi juna kamar sojoji. Eh, wasa ba za ku yi tukuna. Sai ka dube ta, sai ka yi wani haka. Ita kuma sai ta yi haka. Yalla! Ya ce wallahi malamin nan shaki ne, kowa ka ce shaki a. Maja. Ba ja ko ya ga muku yadda za a yi ba? Ado, wasa ne. Eh, annabi ko ya ce halal ne wasan mace da miji. Wanda ya tsaya irin wannan wasa da shi da matarsa, Allah zai ba shi ladan ibada shekara ɗaya. Da sallarta da azuminta. Yayin da ka roce goya haka da kana wuta. Amma matar ka ba laifi ko haka din. Sannan bayan kun yi wani girgizar, sannan ka taho ta taho. Eh, ku dinga wani irin dara kamar yan gada, kana wani haka. Jalla! Allah gafara gafara. Eh, to kaga yanzu wannan da kuka da kai da matarka wasa ne. Ko ba wasa ba ne? To ba haramun ba ne. Ba wanda zai ce wasa da mace da miji haram ne. Allah ya ce dukkan wasa bai halatta shi ba, amma ya halatta wasan mace da mijinta. Ya halatta wasa da doki, ka hau dokin kana taɓa shi, ya halatta wasan harbi. Eh, wannan wasa guda uku su ne kawai aka halatta, amma wani wai wannan badauri ne, wannan ba Kano ne, shedan ne ya gama mu wasa. Wannan mai tsire ne, wannan mai kifi ne, shedan ne ya haɗa wannan wasan, mutsiyaci, Allah ya la'ance shi, da mazazzagi ko da wane ne? To da Kano ne, to ba dauri ba. Su ma da Kanawa na suna wasa yi.
Da babbar da Fulatani.
Da babbar da Fulatani, duk yana shedan ne, da wanzami da sharifi. Me ya kai wanzami gun sharu? Annabi wanzami ne, za ka zo ka kama wanzami sharifi da duka. Wai wasa kana ta jawa jikan annabi kunne. Sharifi ya wuce wasa, jikan manzan Allah ne. Duk sharifi ko a cikin Hausawa yake, da za ka bi daddagensa, wallahi sai ka ji ya haɗu da annabi Muhammad. Kowace nasaba tana yankewa illa nasabuna, annabi shi sai nasabanmu. Wani da aka ce jinin annabi ne, wane dan wane ne, wane dan wane ne, sai ga ya fito daga Kanawa, sai ga ya koma cikin Larabawa, sharifi kenan. Ya haɗu da Muhammad Rasulullahi. Eh, to sai annabi kawai. Illa to babu wani wasa. Na tambaye wani wanzami na ce to dan wanzan zan tambaye ka. Ni dai Allah bai nuna min bacin ilimi na ko kuma ban sani ba ko da akwai. Amma ni dai har yanzu ban ga gurin da aka ce da sharifi da wanzami sai wasa ba. Yace eh, ne to me dalilin wasan ne? To sai dan wanzan ya ce da ni ce eh akwai. Na ce to a rubuce ne wai shi a'a tarihi ne ya zan gaya ma. Ne to ga min dan karu mana. Yace wai annabi ne aka yi wa ƙaho. To da wani wanzami ne wa annabi ƙaho a zamanin annabi. To da ya maka ƙaho ya jawo jinin, to jinin nan kuma da zai zuba a ƙasa, sai shi wanzami ya ga ƙasa ta buɗe bakinta, tana so ta sha jinin. A sai ya zuba mata. Sai ya daga aka sama, sai ya ga sama, kaji wanzami ne ya ga sama, ya ga sama kuma ta buɗe. Sai ya ce a eh to ke ƙasa wato kina so ki sha jinin annabi ni sama kuma tana so ta sha. To saboda haka ai ni dan nabi ku so sai na shanye. To sai kuma wanzami sai shanye jinin. To shi ne dalilin wannan wasan. Wallahu alamu. Haka dai suka faɗa, amma ni ban gani a rubuce ba, amma kuma sai a tambayi malamai mabuta ilimi ko kuwa da leƙe-leƙe. Ka san abin karatu ba tsaya waje ɗaya.
Mutum ya ce wai shi sai wani abun ba za ka gani ba, ko mai nazarin ka. To sai kuma a tambaye mabuta tarihi, wataƙila ko an yi haka, amma ni dai ban gani ba. Ehe, jalla. To, zance me nake maka?
نساؤكم.
Shi ne aka faɗa ai, matanku.
حرث لكم.
Yanzu ne ba da bayanin gonaki ne gare ku.
فأتوا حرثكم أنى شئتم.
Shi ne, to kaji aya ce dama. Ka ku zakewa wato gonakin ku ta inda kuka so. Ba na ga muku yadda aka so din ba. To wannan kalmar da na gaya ma a rubuce take a sawi, ba ni na rubuta ba. Ko a tsaye ɗin nan kar ka ce wai shikenci ne. Eh, ko a tsaye ko a zaune, an murɗa an ko a kishingide kwance migirbi, babu laifi. Kuma kan kai din kai wasa, ka shafa ta nan, ka taba gashin ta wannan, wani kitso, wani irin kitso aka yi ne? Ai Alhaji kai daure daure ne. Eh, in ja a wash, to ni ce wash ɗin nan wa aba malam, ai an zo sama gurin da yake ma kaikayi wallahi malam. To banda mace wace ce za ta zo ta ja kunnen mutum ya ji daɗi? Ka dawo daga gona wajen ƙarfe 1 ba kai muku fura ba, ka dawo da fushin gona da fushin yunwa, ka zo yarinyar da kake so ba ma matarka ba ta wuta riƙe ma kunne. To ka san mai yunwa fa fushi ne da shi. In ka jiyo za ka yi faɗa, ka ga yarinya ka ce a'i a do Allah bara ai do Allah. Eh, saboda wannan lokaci a zakarin gaba dama ya motsa yunwa, da Allah bari yanzu na ja ma kunne, a ai da gona nake yanzu, da Allah bari sai mun sha bala, da Allah to sai na zo shi kenan. Amma da wani abokin ka ne ya ma kunnan da kawo kai kai dan gurgur ka ja kunnan ubanka, ka ga ya za a yi jalla. To ya jama'a, Allah ya ba mata ni'ima. Ya kamata idan mun aure su mu kiyaye sunnan Muhammad Rasulullahi. Idan mun yi aure mu tabbatar da sunnan manzon Allah. Kar a yi wani kaɗe-kaɗe, kar a yi wani waƙe-waƙe. Dan Masa'udu can na ga yanke ma wani karatu. Ya zo an kiransa ga angwanci. To ashe shi wannan angon wani balarabe ya mar wata kasida ta waƙen angwancin. Da ya ji sai ana yaban angon, ana waƙa, sai ya tsaya. Sai ki shigowa. Sai ce sami'tu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, na ji manzon Allah ya ce annal gina'a yambitun nifaqa kama yambitul ma'al baqala. Sai koma ishe na ji annabi ya ce waƙa tana tsirar da nifaqa a zuciyar mutum kamar yadda idan an yi ruwa abin da aka shuka ina fitowa. Haka nifaqa za ka dinga bullowa, ka ji baka son ƴan uwanka na addini, ka yi sallar da ke kake yi saboda waƙe-waƙe. Haba malam, sai koma ba ma kiɗan ake ba. To mun zo da an ba mu abu sai ga an je ana kiɗan ana waƙa. In karatun namu ne wai an san dai mu jarababbu ne ai. In karatun za a yi sai an shirya 'yan mata tukun kamar guda 100 a makarantar. Sannan a kawo samarin malaman makarantar, ga wai wani sakatare ne na addini, ga headmaster ya baza golo akan kujera. Yana zaune shi kallo ne nasa, ga sakataren addini, sannan a kira shine mai kira 'yan matan, ga wata takarda. Muna kiran a'i kududdufawa. Duk kuma ga iyayen sun fito wajen mauludin, wanda annabi bai yarda matar aure ta zo ta, wallahi da kuka zauna ɗin nan haka za ku ga maza an kewaye, ga matan kuma aure, wai ƴaƴansu ne wai suka zo, shi kuma mijin ya bar matarsa ta zo gurin, haramun ne ga addinin musulunci ai haka. Na je nan wata anguwa na irin wannan karatu ran wani maulidi, sannan ba da na zami maulidi ba, na kai musu hari. Ai akwai sakataren addini. Sai da na koma a anguwar, sannan ya zo ya nemi wani tambayoyi. To kala rawi kasa soke mu, na ce ya suka. To ka ce wai da ƴan mata, na ce i, kaga inda Allah ya ce ya halatta. Don tsananin kishin Ubangiji gare mu, cewa ya ma mu rufe ido kar mu kalli matan banza ma ba na auren ba. Ya za ku yi takarda gurin matan aure su bullo, mazajen su jahilai, dan ƴaƴan sun shiga makarantar Islamiyya, sannan kuma a zo a zauna da maza da mata da samari jarababbu a guri, sannan kuma Allah ma ya ce in mun ba da gaskiya da shi Allah ne mu rintsa ido mun gabatar, ko ba ga aya ba, na jamar ayar.
قل للمؤمنين.
Da ma da idi muka je ai. To kaji Allah ce, faɗi ya Muhammadu, ga yawa muminai.
يغضوا من أبصارهم.
Su rintsa idandunan su, in ka ga mace ba taka ba, ka rufe ido, ka rintsa ido sai ta wuce. To ya kuma a kira ta zauna? Abin kuma ya wuce rufe ido, ya zama jaraba. To sannan kuma a kira ƴan mata, kuma wannan yarinya ka ga wata nonanta, wallahi malam, kamar irin coci na ɗin nan mai batir 12. Ya Dam ga ita yi wani ado malam, ta sa wani irin kaya, ana ta kiransu sai ya kira 12. A ai kuɗi da ba a fa kalla da ta zo kuma ga za ta tsaya ta yi haka. Ina Ramatu Dirmin Iya, ai ya daka Allah sai da ta haka. Lami Mandawari, tabbata Allahu man ada. Tana ta kallon maza. Haba ya ne ga budurwa ka can. Barau ga budurwa ka can. Kai kai lalle kai zaɓi. Eh? La ilaha illallah. Ina ta kundisa. Koki sai ga ko ta ga yarinya da duwawa kamar duwawan kura. To saboda haka muna so karanta mana sabbi. Sabbi sima rabbika lala allazi khalaqa fasawa wallazi qadara fahada wallazi akhrajal mar'a faja'alahu musana. Sai kuma duk gurin ai tafi rap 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 rap. To madalla mun gode, jazakumullahu khairan. Haka za a ta har a tashi. To wannan karatu da suke yi sun haddace ba laifi ba ne. To amma kirawo matan nan na aure a haɗu da maza shi muke magana a kai. Wannan ku ana yi. To in ba haka ɗin aka ba, ba zai taru ba, ba za a taru ba. Eh, in ku an taru da wannan da ba lamari Allah ba. In ku aka shirya da mata, ai kai budurwa kama za ta je. Allah wa ashe nan da ne buɗe baki can zan yi. Nan kuma za a je a haɗu kuma. To Allah bai yarda da irin wannan hanya da ake ba. Shi za mai wa'azi yan wuta suke jin haushinsa, ba za ƙaunarsa, duk wanda baya ƙaunar mu ɗan wuta ne. To me muka ci naka? Ni ba limamin gawa ba, ni ba limamin ɗaurin aure ba, ni ba muƙaddamin wazifa ba, ni ba malamin mai kuɗi ba, ni kuma duk mai kuɗin da yake garin nan baya min alheri. In ina min ka je ka ce ya daina. Mai kuɗi dai wanda zai ce gashi ya dunkulo wani mankudi ya ce a kai wa ƙala rawi a ina sai sarkin Kano. Allah ya ji kan Bayero. Eh, kullun addu'a muke rafka mar. Wallahi malam sirran waje hara. To wanda ya kunduro kuɗi malam masu kauri haka ₦100 kana irin wannan wa'azi ce gashi nan dan annabi dan Qur'ani a cikin takarda. Me za ka yi ganin duk taron da aka yi ko sojoji ya taho da su wallahi sai na ratsa. Eh, ai ba da ai da la'asar sanan ya biyo. Ko zai wani hawa da la'asar na ce ga bawan Allah nan. Eh, na je na tare shi na daga hannu ne addu'a ne wa bayar addu'a na ce kai kuma Allah sa ka gama lafiya. Mutanen mana suna amin amin, su kansu dogara suka ce amin Allah rawi. Eh, suka ce ku tsaya nan haka ba ka kare ni. Ne addu'a na kare da ya tashi karasowa sai kuma biyo wata nan wajen karatun mu ya ki biyo titin kuma. To addu'a malam wasan ce malam wanda annabi ya ce muhul ibadati, duk mutumin da ya ce kai amma addu'a ya cuci ubanka ya cuce ka. Billahi lazi mukul ibada farko ce ta ibada. Eh, ku roki Ubangiji. Sannan za mu tayi kuma ya kuma bullowa, ya kuma bullowa sannan ma kuma sanansa muka yi addu'a. Ko ba ka ke bukatuwa ba?
Ba zan ta ba.
Wace ce takan ne? A to wacen ko? Ta ba ta tsaya ba. In ta tsaya zan gaya ma. Ko wace ta tsaya. Har ma taimakon mu suke. Eh, da ma da kodar ko kuwa. A duk taimakon addini ne ba haɗa kai ba ne. Yanzu ne da aka yi ta sai ka ji ta a unguwa ka ji ta a lungu. Wani ma da na cewa wani kududdufi ya ji ta. An buɗe. Wallahi ba dai na gangaro wani kududdufi sai na ji ana ta kana ta ƙaraji na ce to ai da kyau. Eh. Jalla. Allah ya taimaki addinin musulunci. Eh, kai dai abin da zaka yi, duk abin da zaka faɗa, faɗa abin da Allah ya faɗa da annabi. Ba zagin wani, ba wa wani habaici, sai faɗar Allah da faɗar Muhammad Rasulullahi. Wanda ya ƙi faɗar Allah, ya ƙi faɗar Muhammad Rasulullahi, wuta kawai za shi ragwaja. Ayyuna, to za ka yi? Ko faɗar shugabannin nan ba sa kama ka ba? Bare Allah in lam takun tarahu annahu yaraka. In baka ganin Allah, shi Allah yana kallon ka. Sannan irin wannan duk abu da muke ba na ka'idar musulunci ba ne, cewar a bar mace ta je kama ango, a bar mace ta ado, bayan ta yi aure ta ado ta fito titi ta sai yadi ta dinga ciniki da maza, wannan duk ba ka'ida a musulunci ba ne. Wanda zai ga adanta sai ubanta inji Allah, sai uwarta, sai ƴan uwanta kawai. Amma idan anguwa za ta ya zama laruratan, dole sai ta je sai ta samu tsimma kamar yadda annabi ya faɗa a Qurratul Uyun.
Ka je ka duba hadisin ka gani, sai ta samu tsimma kamar makwaciya kuma ka hore ta, ya zama larurarta ne ba, dole ne sai ta je din su kar ta titi ta dinga bin gefen garu kamar arjena. Ce wannan ganin ma ina gani.
يعلم خائنة الأعين.
Allah ya san mai ha'incin kallo ga mata wanda ba zai buɗe idonsa kuru-kuru ba ya ga macen sai ya kyallar ido. Allah ya ce na san ka.
وما تخفي
Sudur, ba ma kyallar ido da kai ba, abin da zuciyarka ma ta ɓoye Allah ya ce ina gani. Saboda kawai mu ba ruwanmu, in mun ganta lokacin da rahama ta kubance sai mu rufe idon, an kuma an yi wani waje da mu mu buɗe. Wallahi ai gaskiya ne, ni ba na wani rufewa ma. Ni yanzu rabo na da rufe ido na zama na fi shekara 5.
An sam.
Eh wallahi, ba na gwada ba, ina laifi. Yanzu wani bai taɓa gwadawa ba. Kai ka taɓa gwadawa? Ka taɓa gwadawa?
Ni san san ma ban taɓa gwada.
Tun ma faɗa da Allah yake kai baka taɓa ma kamantawa ba.
Wallahi ƙarya malam. Ni wallahi ban taɓa.
Jalla! Allah a dinga kamantawa. Eh, domin kamantawa na kaga in kana kamantawa ai kaga baka zama dan tawaye ba.
Eh tawayen bari aka.
Eh a'a, inda za a dinga an gani din a daure a kauda idan a rufe. Eh, a ko budurwa ce in dai ta shekara 9 ta isa taɓi, ai haramun ne ma kai budurwa. Sai dai in aurarta za ku yi zance, amma duk yarinyar da ta balaga cewar ba aurarta za ka kai budurwa da ita ku zauna kuna hira da kai da ita haramun ne addinin musulunci. Shine ahalari yake cewa wa talazzazu. Ko me muka gaya ma ba wa'azin gona muke ba, me wa'azin gona ne yake buga shirmansa ya kai ku wuta kawai, dan akwai ta warwara ya dawo da ciki. Mu ko me muka gaya ma sai mu gaya ma nasu da jin daɗin zancenta. Wannan auren da zaka yi ya halatta ku zance, ya halatta ku zauna, ya halatta ga tartashin jikinta duk gaba ɗaya dan kana kama kuturwa. Eh, in kaga wani nuna daure ta wani lullubi ka ce a'a aure ki zan yi, ba na kira ki ba ne dan barna, kwance kankin ga irin gashin. Eh, inda yawa shikenan, in ka ganta mai kan dan shida ne. Subhanallahi. Allah ya ba da mai kan dan hila. Ai mala idi shi ba nasi. Mala idi wannan bana mai jama ba.
Ina ji.
A haba mala. Ai wata yarinya na ajirin min iya. Da Allah Ubangiji ya bashi ita mai hankali. Wallahi mala da ina da kuɗi sai na kasa ka. To haramun ne sai ka saki macen aure ka daina jamun bakin ma. Ubana ne kai. Wallahi zan aure. Kar ka yadda ka saki yarinya nan nan. Jalla! Yi na za ka daina zuwa ka ja mana baki. Oho, ba zan ja wani habin ba ga suna da yawa. Sai dai ba su ma ake suna karatun su da sisi. Ana ta dafa musu shayi sai ka ce buzaye. Allah wallahi. Jalla! To ma da idi.
ويحفظن فروجهن.
Eh, Allah kuma ya ce su kiyaye farjojinsu. Kar ki yadda wata ta tsaya. A to aiwa ce. Jalla. Kar ki yadda ita ce ko?
Ba aiwa bace.
Kar ki yadda wani namiji ba mijinki ba ya taɓe ki, illa face mijinki. Ki kiyaye farjinki, in ji Allah. Ku kiyaye farjojinku.
ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Kada su bayyana adansu face abin da ya bayyana gare ta.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Su ɗauko ƙaton mayafi tun daga kansu zuba su lullubi har zuwa dunduniyarsu, sannan su rufe idonsu.
ولا يبدين زينتهن.
Kada su bayyana
إلا